Wankan janaba. Yau za mu yi magana ne akan wankan janaba. Sau da dama wasunmu da yawa ba su iya wankan janaba ba, kuma za ga mutum musulmi ne baligi kuma yana yin sallolinsa hankalinsa a kwance. To in dai har kai baligi ne ko baka iya wankan janaba ba, to dukkanin wannan sallolin da kake yi ba su karɓu ba. Inna Allaha ɗayyibun la yaqbalu al-amal illa ɗayyibun. Allah mai tsarki ne, baya karɓar wani abu sai mai tsarki. Bidiyon namu zai ɗan yi tsayi, amma da Allah ku tsaya ku kalla, ko da ka iya to da Allah ku taimaka mana da sharing domin yan uwa su kalla su ƙaru. Shi wankan janaba yana da siffa guda biyu, akwai siffatul kamala, akwai siffatul ijza. To amma za mu tattauna akan siffatul kamala saboda ita fi lada, ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi bada umarni a yi. Za ka samo ruwanka mai tsarki ka aje shi a ɓangaren dama, sai karkato gorar ruwan ka wanke hannunka sau uku na farko kenan. Sannan sai ka ɗebi ruwan ka karkato ka wanke dukkanin inda janabar ta ɓata a jikinka. Sannan kuma kada ƙara mai da hannun cikin ruwan saboda hannunka da ka wanke bai da kyau. Sai ka bismillah ka ɗaura niyya, bismillahi nawaitu gusul janabati. Sai ka fa ɗaura alwala yadda kake yin alwala ka normal za ka yi alwala, amma da ka zo ƙarshe kai shafa kai, shafa kunnuwa, to kar ka wanke kafafunka. Sai ka ɗan taɓa ruwa ka mummurza gashin kanka sau uku. Dalilin da yasa zaka yi haka ko shine lokacin da mutum yake releasing, to ƙofofin gashinsa suna bubbuɗewa. In aka ce a lokacin zaka ɗauki ruwa ka zuba a kanka, zai iya haifar maka da ciwon kai ko wani abu makamancin haka. Shi yasa ake so in ka ɗan taɓa ruwa kaɗan, sai ka ɗan mummurza gashin kanka sau uku. Sai ka zira hannunka ka ɗebo ruwa ka wanke ƙoƙon kanka gaba ɗaya shi ma sau uku. Sai ka ɗebo ruwa kuma ka kwara ɓangaren jikinka na dama ka wanke shi. Sai ka dawo ka ƙara kwara ɓangaren jikinka na hagu ka wanke. Sai ka zo finally wannan ƙafarka da baka wanke ba, sai ka zo ka wanke ta. To complete, ka yi wankan janaba, ka fita fes ba soso. Za kuma ka iya zuwa ka yi sallaka ba tare da ka sake alwala ba, saboda ka yi wankanka haɗe da alwala. Alhamdulillah. To masha Allah, wannan shine wankan janaba. Saboda haka dan Allah taya mu da sharing domin wanda bai iya ba ya iya. Kun ga an samu ladansa. To mai faru, Allah ya samu dace.